Naru ya zal jalali wal ikram. Sai mala'iku suka saurara, sai ake cewa wannan fa zikirin kamar daga wuta yake fitowa, wutan jahannama. Sai aka saurara, to ai akwai abin da Allah bai sani ba, la ya fa alaihi fil ardi shay'un ko min shay'in fil ardi wala fis sama. Sai mala'iku ce wannan fa zikirin daga wuta ne, wuta kuma zakira wuta ba magana. Allah ya ce to a duba, ka ce ai daga wuta ne, wani bawan Allah da ke ta wannan zikirin. Sai Allah ya ce a ciro shi. Aka zo da shi gaban zati, aka zo da shi gaban zati, sai Allah ya ce a sake mai hisabi, me zai kai mai zikiri wuta haka? Aka sake mai hisabi, da aka gama hisabi ya dace ne a sake wuta ne makoman shi. Allah ya ce a mai da shi wuta, zo da shi, a sake dawo da shi. Me ya kake ta kalle kalle a cikin wuta? Sai ce Allah, lokacin da na saɓe ka, saɓon da ya ka kai ni wuta, har da na yi saɓon ban yanke ƙauna za ka gafarta ban yanke ƙauna daga rahamarka ba. Na zo lahira kuma aka yi hisabi ka ce a kai ni wuta, ban yanke ƙauna ba. Lokacin da ya yi saɓo ban yanke ƙauna daga rahamar Allah ba. Ga hisabin ta nuna kai shi wuta, ban yanke ƙauna ba. Nawa kenan? Aka kai shi wuta, ya ce a cikin wutan ban yanke ƙauna ba, shi yasa nake ta zikiri. Ni dai ina raja'i za ka gafarta mu zan samu rahama ka. Nawa kenan? Sai ka ce a fito da ni, a dawo da ni gaban ka. Da na zo aka sake hisabi, nawa kenan? Hudu. Ban yanke ƙauna ba, ka ce a dawo da ni wuta. Ko da aka sake dawo da ni wuta, ni ban yanke ƙauna ba Allah, shi ne nake zikiri. Ya ce ku ciro shi ku bar shi aljanna. Saboda raja'in ƙaunar shi zuwa ga Allah, Allah ba zai taɓa da shi. To kada kai ta yanke ƙauna na abin da kake roƙo Allah. Kuma yanzu ya ishe ka ishara na Annabi Zakariya shekara 40 da yin addu'a da samuwar cikin. An gane ko? To kada ka yanke ƙauna. Shi ne Allah yake cewa wasu kalatul mala'ikatu ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da mala'ika Jibril ya ce ya Maryamu, ya ke Maryamu, inna Allah, shi Allah istafaki, ya zaɓe ki, ikhtaraki, ya zaɓe ki, wa ɗaharaki, ya tsarkake ki daga shafan wani namiji. Allah ya tsarkake ki daga wannan. Wasdafaki ala nisa'il alamin, kuma ya zaɓe ki akan matan dukkan duniya. A nan sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa in ka bincika kamula kasirun minar rijali wa lam yakun minan nisa'i illa qalil. Maza da yawa a ce wani ya kai wani mutum ne, Allah ya zaɓi shi babban mutum, maza da ce ba su da iyaka. Amma a ce wani wancan babban mutum ne, to a cikin mata ba maza da ce yan kaɗan ne, yan kaɗan ne, mata su ba cikakku ba ne. A nan sai maza da ce sahabbai kai a mata ma cikakku su ne Asiyatu bintu Mazahir imra'atu Fir'auna, Maryamu ummu Isa, ana ji, Hadijatu bintu Khuwaylid matan mai, Fatimatu Zahra bintu Rasulillah, Nana Aisha zawju Rasulillah, su da kaɗai kammalallun mata. Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i, su ne cikakku, sauran kuma duka illa ma sha Allah. Sai ana zaune, ma'aiki sai ce ba Nana Aisha, ai ke ce shugaban dukkan matan duniya. Ce to ya Rasulullahi, ni ne shugaban matan duniya? Ce ƙwarai kuwa. To ai na ji Allah ya ce wa Maryamu shugaban matan duniya. Sai ce eh, na zamanin ta ne. Asiya ma an ce shugaban matan duniya, ce ita ma na zamanin ta ne. Ai kin dai san da ba zamanin ɗaya suke ba ko? Sai ce to irin suna na Hadija da nan kishiyar ta kenan. Sai Allah ya ce ita ma zamanin ta ne, ai ba su zamanin ta ba. An jira sai manzo Allah ya ce ana sayyidur rijali wa anti sayyidatul nisa'i. Ni ne shugaban maza duk duniya, ke ne kuma shugaban mata. Saboda haka cewa ya Maryamu inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa ɗaharaki, ya tsarkake ki, wasu ki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki akan dukkan matan duniya. An ce maza Allah ya ce wa sahabbai wato shugabannin matan aljanna kwata-kwata guda huɗu ko guda biyar, guda huɗu ne. Asiyatu bintu Muzahim matan Fir'auna, matan za ta zama matan manzo Allah a lahira. Ita matan Fir'auna nan, ka gane ko? Ƙara tura a Fir'auna wato an li wa laka la taqtulu sai an yafa'ala aw takhizahu wa.